Alimul ghaib wa shahada fa'al lima yurid. Ya tabbatar mana da alkhairan da yake cikin wannan taro, sharrukan da yake ciki Allah subhanahu wata'ala ya kawar mana. Wannan aure ya tabbatar mana da alkhairan da yake ciki, ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya tayyiba, ya ba wa mijin ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal, ya ba ta ikon yin biyayya a matsayinta na mace. Sauran 'yan baya da ba su samu mazajen aure ba da matayen aure, Allah Ubangiji ya ba su nagari. Baƙi da suka zo daga nesa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wata'ala ya mai da dukkaninmu gidajenmu lafiya. Masifa da muke ƙoƙarin fuskanta a Najeriya da kewaye na Boko Haram, kidnapping, bandits, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. ‘Ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ‘ya'yanmu masu sara suka, ‘ya'yanmu masu shaye-shaye, Allah Ubangiji ya musu albarka, ya shirya mana da su. Ubangiji rahama, Ubangijin kowa, muna sake tawassuli da wannan zama. Allah ka zaunar da mu, mu da muke auren tsofaffin masu auren ma'auratan, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ka mana albarka, ka yi wa zuriyar mu albarka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Mun roƙe ka da dan girman zatinka, dan isanka, dan kudura da irada. Dukkanmu da muka taru a nan muna da buƙatunmu. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana da shi, ka yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. Musulmai 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarkansu. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siraɗi da hisabinka, ya arhamar rahimin, ya zulal wal ikram. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa, rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a wannan gida mai tarin albarka, a wannan yammaci na Juma'a, Haji babbar rana, domin taya ‘yarmu, jikanmu murnar samun auratayya. Ina mana sallama, sallaman ‘yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai na ji kamar sallama na yi ne ko? Ko ba ku iya amsa sallama ba ne? Cewa na yi ba? Watakila ko ba ku ji ba ne sosai. Cewa na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wayannan ne kawai na ji sun amsa sallama. Amma ni kullum abin da yake bani mamaki, wallahi. Yawwa, dan ka san darajar sallama ai. Kullum ina ba da wannan misali, wallahi idan kin cika musulma ta ƙwarai, duk abin da zai baki lada idan ɗaya ne, kar ki sake shi. Duk abin da zai baki lada, mu kamar yana burge mu idan muka je biki inda ake sake naira, ana spraying, kina sa biyar biyar, kina rawa, kina waye, inda za ki samu 30 da yamman nan, a daidai lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake karɓan addu'a a yammacin Juma'a. Ga mu a yammacin Juma'a muna ibada na faɗakarwa a yanzu, da aka miki sallama da za ki amsa, ki zauna ki riƙe bakin kina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin gagara kina kallon Juwairiya, da Juwairiya dai ba sabuwar abu ba ne. Ni dai ba wani ajin da zaki ja mun, wallahi kalle da kyau. Ba ajin da zaki ja mun. Wannan ibada kike yi wa Allah subhanahu wataala, ki samu lada a mizanin ki. Ba za ki kare ni da komai ba, ba za ki rage ni da komai ba. Kanki kike wa, ni ma kaina, ni ma ina neman Allah subhanahu wataala ya taimake ni in samu nawa rabon da ikon Allah. Ni dai Ina tunatar da ke ne, 'yar uwa, in kuma tunatar da kaina. Zaman da nake a nan, ni ma karan kaina ina tunatar da kaina. Wannan shine nasihata. Amma ko da yaushe idan muka zo, ba class ba ne, kar ki ɗauka aji ne. Idan muka je kina gani kaman biki ne da za a yi shine wannan class ɗin, wallahi ba daidai ba ne. Kullu yaumin ni ne ina ja saboda 'ya'yanmu su saba da daraja na sallama da kima na sallama dan suna zuwa islamiyya. Wannan ita ce nasihata ta farko. Darasin da za mu duba a yau shine, amarya, da fatan kina ji na, menene babban dalilin da ya sa ma'aurata suke rasa haƙuri da juna a gidan auratayya? Menene wannan dalilin da ya sa ma'aurata, namiji da mace, ango da amarya, ake rasa wannan haƙurin da ya kamata a same shi a matsayinsa na ibada, wanda Allah yake cewa innamal yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat. Allah ya ce wa bashshir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana cewa za a ba wa masu haƙuri fa, a wani ayan yana cewa za a ba su masu haƙuri ladan su ba tare da an tantance ba. Yanda ake na azumi misali, haka ake ɗiban ladan a bayar ba a tantancewa. Haƙuri wata kafa ce mai tarin albarka a rayuwanmu na yau da kullum. Duk wacce Allah subhanahu wata'ala ya ba ta haƙuri ko ya ba wa ɗa namiji haƙuri, wallahi billahi Allah ya miki arziki na ƙarshe, Allah ya maka arziki na ƙarshe. Kuma koyi ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, na yunwa, yankewar rayuka, abubuwa na itatuwa na gona su lalace, abubuwa daban-daban. Amma ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne suwaye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma, al'amarin su Allah ne. Cututtuka ya same su, Allah ne. Aurarrakinki ya samu matsala, Allah ne. ‘Ya'ya sun samu matsala, Allah ne. Shine kaɗai ya isa ya jarabce mu da zaki wannan haƙurin. Matuƙar kin fara taku daga wannan haƙurin, to da ikon Rabbal Izzati sai ki ga kin samu hali na ƙwarai. Wannan yasa iyayenmu da da kakanninmu da su abin da suka sani shine huɗubansu na farko ba za su ce miki komai ba, ba za su ce miki girki ba, ba za su ce miki taku ba, ba za su ce miki kwalliya ba, za su ce miki komai ba. Duk wata baba in ta zo, duk wata mama in ta zo, duk wata ƙawa in ta zo, saci auren na fa haƙuri ne. Ba za ki taɓa gane me ake cewa haƙurin ba. A nan gurin duk 'yan mata da suke zaune a nan ba za su gane me ake nufi a gurin ba. Amma duk wata mata da ta taɓa aure a nan, ko tana da aure, da wannan amaryan, wallahi ba su san me ake faɗa ba. Amma duk wata mata da ke nan ta fahimci me nake faɗa yanzu. Ta gane lugan, ta gane yaren, ta gane me ake nufi da haƙurin. Domin haƙurin ne ba a gaya miki, ba a gaya mun. Haƙurin yana fassara kansa ne a gidan aure, kuma sai ki gane cewa idan kika yi haƙurin tabbas akwai mafita a ciki. Domin haƙurin shine zai baki fuskantan auren ta hanyar daraja da martaba auren, ta hanyar Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haƙuri shine yau topic ɗin. Menene babban dalilin da yasa ma'aurata suke rasa wannan haƙurin da wannan juriyan a gidan aure? Minti ɗaya an ɗaura aure, an yi saki. Minti ɗaya ana nan an samu matsala, an yi saki. Yanzu yanzu an gama event, an yi soyayya shekara 10 ana soyayya. A ɗaura aure ta hukuncin Allah, ana zuwa sai ki ji kawai sati ɗaya aure ya mutu, wata aure ya mutu, a kashe kuɗi a banza. Sai ki ga don a banza ne, haƙurin ya gagara. Wannan ya kamata dukkanmu nan mu zauna mu gani, ‘ya'yanmu ake kaiwa kuma ake sakowa kuma ake dawowa da su. Wayannan ‘ya'ya namu, mu karan kanmu, sai ki ga aure shekara 40, shekara 50 ya mutu. Sai ki ga mata kamar ya ne, an jima abu ya gagara, an zo an dawo an taru a gida. Wanda wannan yanayi muna buƙatan mu gyara saboda 'ya'yanmu su ɗauki turba na alkhairi game da wannan auratayya da haƙurin auratayya don mu zauna. Ko mun ƙi ko mun so, 'ya'yanmu da jikokinmu da al'umma tana buƙatan wannan haƙurin domin al'umman ta tsaya da ƙafanta, domin a samu riban wannan auratayya da muke magana. Idan ba haka ba, wallahi billahi akwai matsala.